Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wanda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, mijinki ne, auren sunna kuka yi da shi, auren soyayya kuka yi, ba fa auren ƙiyayya ba. Yau ya mutu saboda tsabagen kishi irin namu na mata. Saboda kishi, saboda ya yi aure, sai ki ce wai ba za a kawo shi gidanki ai jana'izarsa ba. Gidan ubanki kike so a kai shi? Lokacin da yake tsotse miki nono, yake tsotse gindinki, duk baki tuna cewa zai iya miki kishiya ba? Eh mana, lokacin da kike tsotsarsa yake tsotse miki gindi, kin manta duka gaba ɗaya zai iya miki kishiya. To idan ba a yin kishiyan, ki gaya min inda mata za su rinka shiga yanzu. Yanzu dai ko cewa aka yi maza su auri mata huɗu, wa'inda suke da biyu su ƙara biyu, wa'inda suke da uku su ƙara ɗaya, wa'inda ba su da shi su auri mata huɗu, wallahi mata ba za su ƙare ba. Kuma ba a auren ke aka aure ki? Ba a auren aka aure ki? Gashi kuma 'ya'yanku duk mata ne da shi. Sai a maƙota aka yi jana'izar uban 'ya'yanki. Kina tunanin cewa wa'innan 'ya'yan za su ji ƙanki, ba za su rinka tuna abin da kika yi ma ubansu ba a nan gaba? Wallahi tallahi, in dai sunnar Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kika sami yaran nan, na rantsi da Allah ba za su ji ƙanki ba. Saboda ba za su taɓa mantawa da abin da kika yi ma ubansu ba, sai a maƙota aka yi jana'izar ubansu. Saboda wulaƙanci da tozarci, saboda kishi ya zama hauka. Ke naki kishin ma ya zama dabbanci. Wallahi ya zama dabbanci. Mutuwa. To ai tana nan, ke ma tana jiran ki, ai ba kallon ki za ta yi ba, kuma ai ba za a bar ki jiran duniya ba. Yawwa.